Kana cewa kai ne Allah, amma ga ta nan budurwa ce ta ƙi ka.
Fir'auna ma bai kai labari ba.
Kana kai ne Allah, amma gashi nan abincin gidanka ma ya gagare ka. Kana kai ne Allah, amma gashi nan bacci da safe da rana da daddare duk kai ne. Kana kai ne Allah, amma da safe za a ganka da fartanya ka tafi gona. Wai Allah yana jin yunwa ne? Kai Allah yana ci ne? Allah yana sha ne? A'a. To wani irin renin hankali ne? Kai ka ce wa kanka Allah, amma ciwon ciki yana murɗan kai ka ce wayyo Allah.
An kama shi.
An samu canji.
Haka ne. Sai ga Umar ya ce, ya Rasulullahi, wallahi takaicin da nake yi, wani lokaci sai na kuka, wani lokaci sai na dariya. Ya ce, Umar, me yake sa ka kuka? Ya ce, ina tuna lokacin da na tona rami na binne ‘yata da hannuna, tana kuka tana riƙe ni har wani gun ya rage, na riƙe ta na mayar na binne, in na tuna sai na kuka. Ya ce, me yake sa ka dariya? Ya ce, ina tuna gunki da muka gina na dibino. Ya ce, idan ina jin yunwa sai in ce, to gunki ka yi Allah na ka yi haƙuri, sai in cire kunne ɗaya sai na ci. Ya ce, sai in sake cire kunne ɗaya sai na ci. Ya ce, in na ji ban gamsu ba sai na karye kayin Allah nawa sai na ci.
An samu abinci.
Ya ce, in na tuna wannan sai ne ta dariya, ashe shirman banza muke ya Rasulullahi ba dan kai ba.
Tashin hankali ya faru.
Wai dan Allah ka tuna wanda ya zo ya mana wannan suturar bayan ya tafi, wai shi ne kake ɗaga ido baka ji kunyarsa ba, baka ji nauyinsa ba, baka ji kunyarsa ba, baka ji kunyar ubangijinsa ba. Kai ɗan uban waye za mu ji kunyarka?
A kan wani dalili?
Ai duk annabi fa, ka duba, ka duba ba, in fa za mu ce wa wani.